Allahu ga ɗaya akwai hadisi karin wannan hadisin. Kamar yana alfa da mu sa sautin, akwai audio na
هذا السند عند علماء
hadisi ya ce wannan hadisin yana daga cikin mafiya. Muhammad Nasiruddin Al-Albani malami ne da duniyan ilimi, duk duniya an yadda malamin hadisi ne. Sufa su na malamai da yawa irin su Muhammad Nasiruddin Al-Albani, su Usaimin, su Bin Baz, su Fauzan, duka malaman Saudiya, manya-manyan malamai na duniya, manya-manyan malaman sunna na duniya sun ce wannan hadisi ingantacce ne. Amma shi ko Malam Asadu ya ce wai hadisin mai rauni. Allah ya sauka. To yanzu dan Allah a Najeriyance ma kawai, a Najeriyance ma kawai, yanzu da ka ɗauko irin Asadus Sunnah ka haɗa shi da Malam Jalo, Dr. Jalo Jalingo, za ka haɗa su a ilimi? Dr. Jalo ya ce hadisin ya inganta kuma fil ɗinsa ne, kai kuma ka ce hadisin bai inganta ba. Professor Sani Rijiyar Lemo ya ce hadisin ya inganta. Ce za ka yi muƙabala da mutane, akan me za ka yi muƙabalan to? Sallallahu alaihi wa sallama, ƴan uwa, ba a taɓa samun saɓani a kai ba sai a bakin Imamu Suyuti. Imamu Suyuti shi ya fara kawo matsala, ya samu zamiya, Allah ya masa rahama, akan wannan hadisin. Amma gaba ɗaya malamai magabata wallahi sun inganta wannan hadisin. Don haka Malam Asadu, ka yi haƙuri, ba rashin kunya ba, amma ƙarya kake yi wallahi. Wallahi hadisin ya inganta.
Ya ce ya yarda ya inganta, tawili yake yi.
A'a, ni na ji sautinsa da ya ce bai inganta ba. Na ji sautinsa da ya ce hadisi mai rauni ne. Na ce ai duka malaman bid'a ai tawili suke yi. Cewa suke yi ba inna abi wa abaka finnari ba babansa ake nufi ba, ana nufin Abu Talib ne. A'a, manzon Allah balarabe, cikakken balarabe mai fasaha, ba zai iya ce inna ammi ba, sai ya ce inna abi. Kuma ku gane fa, abinda za ka gane manzon Allah ba fa yana nufin cewa babbansa ba ne. Shi fa wannan mutumin da ya zo yana tambaya akan babansa mahaifi ne. To ta yaya da manzon Allah ya canza masa wani kalma ya ce masa baffana kuma? A'a, manzon Allah ana magana akan baba ne, shi yasa ya masa amfani da lafazin baba, ya ce ni ma mahaifina ina wuta. Don haka ƴan uwa ku gane, ƴan uwa ahlus sunna, gaskiya Malam Asadu ya samu zamiya. So da wannan nake amfani da wannan dama, bari ku ɗan ƙara jin abin da Albani ya ce.
بن سلمة إمام من أئمة السنة.
To kun ji, Hammadu bin Salama ya ce shugaba ne daga cikin malamai na sunna, mutum ne amintacce, hadisinsa ana karɓa. Malam Asadu, ta ina ka samo cewa wannan hadisin ƙarya ne, bai inganta ba? Wallahi wannan hadisin ya inganta, Malam Asadu, ka yi haƙuri. Sannan ina amfani da wannan dama, Malam Asadus Sunnah, ka yi haƙuri, tunda kana so ka yi da'awa ƙarƙashin sunna, don Allah ka je ka koye ta. Ka samu lokaci ka tafi ko Saudiya ko kuma ka zauna a nan Najeriya, muna da manya-manyan malamai na sunna, ka je ka koyi sunna a gabansu. In ba haka ba, waɗannan rakakat, waɗannan abubuwa da kake ebowa na hayaniya a littattafan 'yan bid'a, waɗannan abubuwa da kake ebo sun baka duba me magabatanka suka faɗa a sunna. Sunnan nan fa tana da tsari fa, an riga da an rubuta komai wallahi. Duk wani wanda zai zo ya da'awan sunna sai dai ya kwafi. An riga da an rubuta komai ƴan uwa a cikin sunna. Babu wani abin da wani malami zai zo ya kawo na ƙarya ya saka a cikin sunna. Don haka Malam Asadus Sunnah, ka yi haƙuri, amma ƙarya kake yi. Wallahi hadisin nan ya inganta. Kuma duka malaman duniya, duka malaman sunna sun ittifaqi cewa wannan hadisin hadisi ne. Duka hadisan da suka zo suke magana akan cewa iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama an tada su har ma su musulunta, duka hadisi ne munkari. Hadisai ne waɗanda ba su inganta ba daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka ƴan uwa, abin da nake so mu gane shine wannan hadisi fa ba muna yayata shi ba ne wai don mu ci mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba kuma muna yayata shi ba ne wai don mu ɓata ma wani ɗan ɗariƙa ko wani rai akan cewa mun karanta hadisin cewa iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama suna wuta. Ba haka ba ne. Abin da muke so shine kariya muke so mu bawa maganan Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda Allah ya ce allazi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha. Allah ya ce baya furta son zuciya, la yantiqu anil hawa, duk abin da manzo Allah ya faɗa wahayi ne. To wannan hadisin inna abi wa abaka finnari wahayi ne. Don haka bara mu yadda wani ɗan daɗi kyamara ya zo ya sa kawai ya ta maganar manzon Allah ba. Wallahi ƙarya ne, duk wanda ya ce ma hadisin bai inganta ba ƙarya yake yi. Hadisin ya inganta yan uwa. Sannan Wannan hadisin tana cikin ruwayan Imam Muslim ne. Imam Nawawi da ya tashi sharhin wannan hadisin, a duba sharhin Muslim mujalladi na 3 shafi na 79, yake cewa qala Nawawi rahimahullah, Imam Nawawi Allah madaukakin sarki ya musu rahama, ya masa rahama, ya ce hadhanil hadisani yadullani ala anna walidayhi sallallahu alaihi wasallama fin nari. Yace waɗannan hadisai guda biyu, da hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce inna abi wa abaka fin nari, da hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ista'azantu rabbi an astaghfira li ummi, ya bani dama in nemi gafara wa mahaifiyata, Ubangiji na ya hana ni, da kuma hadisin sannan kuma ya ce wasta'azantuhu an azura qabraha, na nemi izinin Ubangiji na ya bani daman in ziyarci kabarinta, fa adina li, sai mun izini. Imam an-Nawawi ya ce hadhani alhadithani yadullani ala anna walidayhi sallallahu alaihi wa sallama fi nari. Waɗannan hadisai guda biyu suna nuna, suna tabbatarwa cewa iyayen Annabi sallallahu alaihi wa sallama suna wuta. Qala al-ulama, malamai suka ce, duka wannan maganan na cikin sharhu Muslim na Imam Nawawi, ya ce li'annahu, domin iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama balagathum shari'atu Ibrahim alaihi salatu wassalam, balagathum shari'ata Ibrahim alaihi salatu wassalam, shari'ar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ta riske su. Falam yakunu min ahli al-fatara, ba sa daga cikin ahlul fatara allazina yumtahinuna, wanda Allah zai jarabce su ranar kiyama, a gwada su a ce ku je wuta, idan sun yi da'a a kai su aljanna, in ba su yi da'a ba a sa su a wuta. Imamun Nawawi ya ce anna man mata, lalle duk wanda ya mutu alal kufri, akan kafirci, fa huwa finnari, dan wuta ne. Wala tanfa'uhu qarabatul muqarribin, dangantaka da kusanci wallahi ba ta amfani da shi. Don haka walaysa hadha mu'akhidhatun qabla bulughi da'wa, wannan kuma ba yana nufin a'a wai sai lokacin da wani sabon annabi ya zo ba ne. Fa inna ha'ula'i kanat qad balagathum da'wata Ibrahim wa ghairihi min al-anbiya salawatullahi wa salamuhu alaihim. Domin ku sani iyayen Annabi sallallahu alaihi wa sallama da'awar Annabi Ibrahim da wasu annabawa ya riske su. Annabi sallallahu alaihi wa sallama gabanin a haiko shi a garin Makka akwai addinin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Daga ciki akwai masu bautan Allah ƙarƙashin addinin Annabi Ibrahim. Shi yasa shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gabanin ya zamo annabi yana zuwa kogo yana bauta. Da wani addini yake bauta, ƴan uwa? Yana bauta ne ƙarƙashin addinin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Don haka akwai Waraqatu bin Nawfal, ɗan baffan na Khadija, Allah madaukakin sarki ya ƙara yadda a gare ta. Lokacin da manzon Allah a kogo ake, mala'ika yake zuwa masa, ta ɗauki manzon Allah ta kai shi wajen Waraka, take ce masa ga abin da ba shi labarin abin da ka gani. Bayan ta ba shi labari ya ce ina ma dan rayu tsawon lokaci da na taimake ka lokacin da za a kore ka a garin Makka. Har manzon Allah ya ce a mukhriji ya qaumi, yanzu mutane na da su kore ni a garin Makka. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai addini gabanin a aiko shi. Akwai Amr bin Luhai, hadisi ya tabbata cikin Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari ya ce ya gan shi a jahannama. Kuma ba komai yake ba, bautan gunki ne. Don haka a lokacin duk wanda ya bautan Allah ƙarƙashin addinin Annabi Ibrahim, wanda suka koya daga wajen Annabi Ismail alaihi salatu wasalam, addinin Allah ne, babu shirka a cikinsa. Kuma ana yi a garin Makka. Garin Makka kuma wani ɗan gari ne ƙarami a lokacin, kamar anguwa ne. Ta ya da a ce ga masu bautan Allah ƙarƙashin wannan addinin, kai kuma ka zo ka ce wai a'a ba haka abun yake ba, ka ce wai saƙo bai iske su ba. Ahlul fatara, ƴan uwa, humul ladina lam tablughuhum risalata nabiyyin, su ne mutanen da ba su taɓa jin saƙon wani annabin Allah ba. Mutanen da suke kan duwatsu ko suke cikin dajuka, labarin wani annabi bai taɓa zuwa musu ba. To irin waɗannan su ne ake ce musu ahlul fatara. Amma duk mutumin da saƙon annabi ya je masa, ‘yan uwa, babu maganan ka kira shi da ahlul fatara. Kuma ku gane cewa fa Duk hadisan da suka zo cewa an tada iyayen Annabi sun musulunta, duka hadisai ne munkarai. Haka Imamu Nawawi ya faɗa, haka malaman hadisi suka faɗa. Duk hadisan da suke nuna cewa iyayen manzo Allah musulmai ne, wallahi tallahi duka hadisan hadisai ne masu rauni, wasu ma mawdu'at ne. Don haka ni wallahi ba maganan yan bid'a da yan ɗariƙo yake bani mamaki ba, abin da yake fusa danganta kansa zuwa ga sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma yana ƙaryata maganan manzon Allah. Ƴan uwa, abin da nake so ku gane a nan, wallahi ƙaryata maganan manzon Allah guda ɗaya tak kaman ƙaryata maganan manzon Allah ne gaba ɗaya. Ƙaryata ayan Qur'ani guda ɗaya tak, in kace baka yarda da qul huwallahu ahad ba, ko walam yakul lahu kufuwan ahad, ko minal jinnati wan nasi, kace baka yarda da aya guda ɗaya ba, wallahi kaman baka yarda da Alqur'ani ba ne duka, ƴan uwa. Haka idan kace baka yarda da annabi ɗaya ba, kamar a wajen Allah baka yi imani da annaba ba duka. Wannan shi ya mai da Yahudawa arna, ya mai da su kafirai saboda sun yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yahudawa sun yi imani da Annabi Isa da Annabi Muhammad. Kirista sun yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka ƴan uwa, za mu ci gaba da ba da kariya wa hadisin manzon Allah tunda ya tabbata daga bakinsa. Ba ma jin daɗi, ba kuma farin ciki muke wa iyayen manzon Allah suna wuta ba. Kai maimaita matsalar ma wallahi wallahi za mu ci gaba da faɗa, kuma za mu ci gaba da ba da kariya. Duk wanda ya fito ya ƙaryata, wallahi sai mun ƙaryata shi. Da wannan nake jan kunne ga Malam Asadus Sunnah, ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. In baka fahimci matsala ba, ka je ka zauna da malaman sunna. Muna da malaman sunna a ƙasar nan da yawa, kuma wallahi na san inda irin su Dr. Idris suna raye, Allah ya ƙara, Allah ya masa rahama, wallahi ba za ka yi wannan alwashi da ka sha cewa za ka yi muƙabala da kowa akan wannan matsalan. Don Allah Malam Asadu, in dai baka raina ni ba, don Allah ina roƙo, don Allah ka bani damar muƙabala da kai. Ni daga nan har Kaduna dan je wallahi in ka yadda akan wannan matsalan. Don Allah ka ban dama mu je, in je har Kaduna mu zauna da kai inda gaske kake yi. Idan kuma ka raina ni, to harka ta ilimi ba maganar shekaru ba ne. Ka kawo hujjan ka, in kawo hujja na. Amma wannan matsalan da ka ɗauko gurguwa ce, shubuha ne, baka da hujja akai, kame kame ne. Duk malamin da yake magana akan wannan matsalan, wallahi tallahi sai ka samu kame kame ne, saboda magabata sun riga da sun tattauna akai, ba sabon kadiya bace, tsohuwa ce, an tattauna akai a ilmance. Wallahi hatta malaman sufaye da yawa ne, wasu suna ganin kawaici sai su ba sa damuwa da magana akan matsalan. Wasu kuma ƙoƙarin ba da kariya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai suna ƙoƙarin cewa suna fahimtan kamar ba iyayensa ba ne, ana nufin baffansa ne. To wannan ma ya ɗan fi dama dama akan masu ƙaryata hadisin irin su Malam Asadu. Malam Asadu, kana nasabta kanka da sunna, kana zuwa kana ƙaryata hadisin da ya inganta a Muslim. Haba Malam Asadu, haba Malam Asadu. So Allah madaukakin sarki ya ganar da kai, ya sa ka fahimta. Amma wannan hanya da ka ɗauko gaskiya ɓata ce, kuskure ne. Ka samu zamiya a nan. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya dawo da kai, Allah madaukakin sarki kuma ya sa ka fahimta. Don haka ƴan uwa, za mu ci gaba da ba da kariya wa sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya an ɗaura layin waya ne, malam? Ok, to insha Allah za mu buɗe layin waya, wanda yake da tambaya ko tsokaci in dai akan wannan matsalar ne, duk abin da kake so ka tambaye ni, in Allah ya yarda ka tambaye ni, insha Allah dan an samu ka daidai gwargwado abin da na sani. Wanda ban sani ba kuma akwai malamai da suka fi ni ilimi, a iya tambayan su. Amma dai akan wannan matsalan, wallahi an riga da an wuce shi. Duniya ta riga da ta yi nisa akan wannan matsalan. Wallahi ba a taɓa samun saɓani ba. Amma abun damuwa shine wai malamin da yake danganta kansa ga sunna yana ƙaryata hadisin Annabi. Wani zai ce me yasa muke ta damuwa da tattauna wannan matsalan? Wallahi wannan matsalan da kuke ganin ta kamar ƙarama, idan aka bar ta a haka, wallahi wata rana idan wani malami ya zo Muslim, yana karatun Muslim, ya karanta wannan hadisin, wallahi sai an ɗaure shi an kai shi kurkuku akan wannan hadisin. Wallahi a Najeriya in aka bar su ma irin su Malam Asadu suna ci gaba da tafiya a haka, wallahi tallahi wata rana sai an samu wani malami ya zo ya karanta hadisin cewa inna abi wa abaka finnari, a kama shi a kai shi kurkuku, ko kuma a yanke masa hukuncin kisa ma. Don haka ƴan uwa, babu wani maganar ɗaga gafa. Wallahi duk wanda dai zagi yayi zagin sa, wanda dai la'anta yayi la'antan sa, Wanda zai faɗa ku. Don haka ƴan uwa, ai sunnan manzo Allah duk abin da ya ka ɗauka maimaita.
Ire-irensa da ire-iren Allah ya sa dan Allah malaman mu na sunna dan dariƙa ba zai da kai ba.
Na. Gaskiya ne. Koma ya zau Gaskiya fa sunna fahimtul islam ibn
Abin da muke to babu.
Don haka Malam Asadu, wallahi ka da alkhairi. So Allah ya saka.
Ubangiji abubuwan nan ba
Illa sai
Shi idan akwai da Allah kenan zai iya cewa tunanin shi ba.
Gaskiya ne, comrade, gaskiya ne. Allahu akbar.
Illa bi muwafaqati sunna.
Gaskiya ne.
Tafi ma a ce shin kin sahabban muhin son manzon Allah muka fi su?
Wallahi ban fi su ba.
Da Abu Sufyan ya ce ma akai shi yi.
Na'am. To su kare duk yanda ya kai, in dai manzo Allah ya faɗa abu kuma ya ce zai shigo ta kowane irin mabarnata suna ta shigowa suna so sai sun yi wasa, sai sun yi fatali da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sarki ya ƙara kare hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Amma duk wani mabarnaci ni ne ka kawo mana. Don haka ƴan uwa, magana Annabi sallallahu alaihi wasallama ba a wasa da shi. Wallahi idan manzon Allah ya faɗa, ko ta mana ko bata mana ba, wallahi mun yarda da ita. Don haka ƴan uwa, mun yarda da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa daga ran da ya faɗa aka fara masa wahayi har rana na ƙarshe. Duk abin da manzo Allah ya faɗa, wallahi mun yarda da shi. Saboda ba ka yarda cewa iyayen Annabi suna wuta, wallahi da gaske ne yana da. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da shigowa dan uwa. Da wa muke tare? Dan uwa, da wa muke tare? So network din kaman ya katse. So ɗan uwa, kamar yadda muka faɗa, wallahi babu ɗaga ƙafa. Wannan hadisin, ƴan uwa ku yi haƙuri, ko tana muku daɗi ko ci gaba da karantawa, kuma za mu ci gaba da faɗa. Duk wanda ba ta masa daɗi sai ya bar sauraro, amma wallahi za mu ci gaba da faɗa. In ka ƙaryata kuma ka haɗu da Allah. Duk wanda ya ƙaryata hadisin nan, wallahi sai ya haɗu da Allah. Na'am.
Gudunmawa nake ta da idan ka fi jahilai da ɗan ɗariku su fito da wasu ce maka to ai kai.
Allah Anas.
Na biyu ya she yawa sai magana na biyu.
Na.
Ta kan tattauna shi ne to inda za su ke kawo ya kamata cikin addini, bai kamata su ke yin inkari wa masu maulidi ba.
Wallahi haka ne.
Maulidi suna cewa suna son annabi.
Yawwa, kaga ita ma maulidi da ce ya kamata kenan. Gaskiya ne, Malam Anas.
Kamata suke kawo, ba su da hujja ba cewa ya kamata.
Ya kamata.
Annabi.
Gaskiya ne. Mai mahimmanci. Allah ya saka da alkhairi, Malam Anas. So kaji abin da Malam Anas daga Alƙaleri yake cewa, su waɗannan mutane wai su tunaninsu ya kama a yi amfani da ya kamata. A yi amfani da ya kamata, ya kamata. Ai ya kamata tunda iyayen manzon Allah ne, to ai ya kamata a ce kaza. A'a. Addinin musulunci ana shari'a ita take aiki, maganar manzon Allah da ita ake aiki, ba ya kamatan wane ba. Don haka ya kamatan ka hankalinka ka ajiye, kuma a hankalce ma bai saba ma hankali ba fa. Don an ce misali wanda ya mutu ba a musulunci ba yana wuta, menene ya saba ma hankali? Me ya saba ma hankali a nan ƴan uwa? Wallahi bai saba ma hankali ba. Yanzu na kawo hadisin Amr bin Luhai wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama, hadisin na Bukhari, ya ce manzo Allah ya ce, ashe ba abun mamaki ba ne. Don haka ɗan uwa, Allah madaukakin sarki ya saka da alkhairi. So bari mu ɗauki kira na kusan ƙarshe. Na'am. Na'am, kamar malam Mas'ud ne ya dawo ko? So Malam Mas'ud yayi mantuwa kenan.
Eh, Mas'ud ne.
Ko da zu saƙon bai gama isa ba. Na'am, Malam Mas'ud, bismillah.
Malam Muhammad.
Na'am, muna tare da kai, Malam Mas'ud.
Wannan da ya sauka da yake cewa wasu suna cewa ya kamata, ya kamata.
Na'am.
Addinin musulunci in dai ga nafsin
Gaskiya ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan
Rubutunka da kai game da raddi ga ma'amal asalin suna.
Na'am.
To gaskiya fa ya kamata ku gane cewa shi asalin sunna.
Na'am.
Wallahi ku bar shi, ya riga ya bata tuntun, ya riga ya bata.
To, lalle kuwa. Ka ce jama'a sun riga da sun fahimci yana da matsala tuntuni.
A da jimawa Malam Asadus Sunnah ya
Wallahi kuma kaga duk waɗanda suka kira daga Sokoto, daga Kebbi, daga Abuja, daga Alƙaleri, wallahi duka maganar da suke faɗa kenan, irin maganar ka.
Akwai ran da Asadus Sunnah ya kawo bidiyon su wannan berayen garin nan guda uku, ka san su?
Na'am. Ina san su. Ba ɗau ne gaskiya. Gana.
Wallahi haka Allah ya faɗi, haka ga Allah.
Kaza, na'am.
Malam.
Irin su Maliku, Shafi'i, Ahmad bin Bukhari, Imam Muslim, Abu Dawud da Tirmidhi, duka waɗannan malaman wallahi tallahi ba wanda yake.
To ni shine nake so a wayarwa da mutane kai. Mutane suna ruɗuwa, wai ana cewa wai ai aya ta riga ta zo, wai hadisi aje shi ake yin. Wannan wani irin magana ne?
Wannan hadisin fa baya cin karo da aya.
To ai hadisi ne gaske baya cin karo da
Ayoyin abin da suke cewa shine wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Ayoyin abin da suke, yawanci ayoyin da suke kawowa kenan. Ba ma azabtarwa sai mun Allah ya ce ba zai azabtar da wani ba sai ya aika musu manzo.
To ka
So sannan kuma hadisin yana nuna cewa manzannin sun je musu.
to ka gani,
Mutanen Makka ba ahlul fatara ba ne, saƙon annabawa ya je musu.
to ka gani,
Ana bautan Annabi Ibrahim, irin addinin Annabi Ibrahim a garin Makka. Ana irin addinin Annabi Isa alaihi salatu wassalam a garin Makka.
na'am,
Akwai saƙon annabawan Allah. In aka ce ahlul fatara su ne mutanen da saƙo ma bai je musu ba kwata-kwata, Malam Abdurrahman.
to ka gani. Wallahi malam, ana ta yi domin a juya hankalin mutane. Ni na rasa, ni tambaya ta, ina ga yayi karatu a wurin yan bidi'a ne. In ba haka ba
Gaskiya ne, wallahi da gaske ne Malam Abdurrahman, da gaske ne. Malam Asadu suna gaskiya ya zauna gaban malaman bid'a. Anan ya koyo waɗannan abubuwan. Wallahi inda ka gani Malam Abdurrahman?
ka gani dole. Na'am,
Wallahi da na zauna a gaban Dr. Idris Abdulaziz na koyi karatu, kaga irin waɗannan matsalolin sama da shekara 15 na jima da manta su wallahi, na jima da fahimtar su.
na'am, To ka gani a ce
In ka zauna a gaban malamin sunna waɗannan matsaloli ne mai sauƙi wallahi.
To shine ai wallahi ni babbar damuwa ta, ana so a juyar da hankalin wanda ma gaba ɗaya su dama social media suka sa a gaba, karatu suke ba.
Wallahi tallahi abin mamaki har wasu Ahlus sunna, wasu masu gidajen rediyo da gidajen irin TV wallahi da aka gansu wai har Ahlus sunna suna ƙoƙarin wai ba da kariya ma wannan matsala. Nace ka duba rashin karatu da rashin fahimtar addini.
Wallahi dama babbar damuwar yanzu mutane kawai sun bar social media ita ne makaranta, su ba a zuwa a yi karatu.
Malam Abdurrahman, duk wanda yake jin Larabci ya hau YouTube kawai ya ɗauko maganganun su Albani, su Usaimin, su Bin Baz, malaman Saudiya kawai. Ka ji me suke cewa akan wannan matsalan. An jima da wuce wannan matsalan wallahi. Shi kawai wannan maganan yana so da ya ɗaga shi ne. A ce ai shi masoyin manzon Allah ne, sauran malaman maƙiyan manzon Allah ne, shine kawai tunaninsa.
Shi ne kawai, amma a ce duk magabata duk ba su gane kai mutum ba, duk ba su gane yadda kai ka fahimta ba, sai kai ne kawai zaka fahimta, ka fi su ilimi, ka fi su sanin komai. Ai ba zai ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Dan Allah Malam Abdurrahman a taya ni yaɗawa, ina son na yi muƙabala da Malam Asadu.
Shaife wanda kuma bai shahara ba, ba zai je zauna da shi ba, abin da zai faɗa kenan.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To ba damuwa insha Allah.
Dama ai wallahi Allah dai da sa mu dace. Mu babbar damuwar mu da za a juya hankalin wanda ba karatu mutane.
Ni kuma ka gani Malam Abdurrahman, in dai matsalan addini ne ko ɗan jariri ne idan dai zo mu tattauna, wallahi dan tattauna da shi. Wannan alama ne na girman kai.
Ai in ka kula ai
Shi yasa Allah ya ji kan Dakta Idris ya yi muƙabala da mutane kala kala, wala wasu ma ba ma malamai ba ne.
wallahi
Duk wanda ya zo wallahi ya ce dai bashi dama su zauna su tattauna.
to ai shi ai a ci gaba da
Albani ya ce wannan.